Ɗan Fashi, littafi na biyu. Littafin da ya samu rubutowa daga Anfa, ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Tabbas haka yake, in ka yi sai an yi maka. To a littafi da ya gabata dai mun kwana ne inda sai da ya tabbatar ta gamsu, shi ma ya gamsu, sannan ya sake ta ya sauka daga kanta, suna kwance babu wanda ya iya motsi. Haka ta huta ta mai da rigar baccinta ta koma ɗakinta inda ta yi wanka ta yi sallah. A littafi na ɗaya dai inda muka kwana kenan, to a halin yanzu a littafi na biyun za mu ci gaba daga nan. Haka rayuwar su Humaira ta ci gaba. Yanzu dai cikin Humaira na da wata 7, ya fito sosai, gashi ya yi mata kyau ba kaɗan ba. A lokacin Amina ta fuskanci Humaira na da ciki, baƙin ciki ya rufe ta. A lokacin mahaifin Humaira Alhaji ya sanar da shi gobe za su dawo, sai dai kawai ta ji kamar kar ma ya dawo ɗin nan ne. Waye ya san ma fargabar da yake ciki? Sai ya kama hello, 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 kana jina Alhaji? Eh, ina jin ka. Tare da wasu ‘yan kame-kame. A haka suka yi sallama, inda ya samu Hajiya ya sanar mata da cewa fa to ma abban Humaira na dawowa gobe. Nan fa ta kitsa mishi abin da za su faɗa ma Alhaji idan ya dawo. Washe gari kuwa sai gashi hakan yadda ya faɗa, Alhaji sun sauka a gidan inda aka dinga nan nan da su. Bayan sun ci sun sha sun huta, Daɗi ya tambaya ina ‘yata Humaira take ne kam. Alhaji suka da ido da Hajiya ta yi mishi alamun ya yi magana, ya dake, sannan ya fara bashi labarin abin da ya faru tare da cewa ina tsoro ya ɓata min ne, shi ya sa ma na yadda ya aure su. Kana gani ka san fuskar shi akwai alamun mamaki da tambaya. Daɗin Humaira ke tambayar Alhaji, no, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To ya zama dole a nemo shi, kowaye shi a hukunta shi daidai da laifin shi. A haka daɗin Humaira ya sa aka nemo masta, ya sa ana neman shi wanted ruwa a jallo, amma ba a samu labarin inda yake ba. A yanzu cikin Humaira ya shiga wata 9 kenan. Wata rana da daddare Humaira tun da ta idar da sallan isha take jin ciwon mara yana damunta har misalin ƙarfe 9 lokacin da masta ya shigo da ya nufi ɗakin Humaira inda ya iske ta bakin gado tana ta murƙususu da maranta. Subhanallahi, abin da ya faɗa kenan. Ya ɗauke ta ya nufi mota da ita, yana tafiya ya sa ta gidan baya, ya nufi komawa gaba da sauri ya fice da motar a 60. Suna isa asibiti aka wuce da ita labor room, sai da aka yi awa 1 sannan ta haihu, inda ta haifi kyakkyawar ƴa mace. Kana ganin bebin nan kaga masta kamar ba menene, kamar har ta ɓaci ma. Nurse ɗin nan ne suka gyara bebi da ita Humaira, da yake ba wani abu ba ne da yake asibitin ɗin nan yasa aka kira mishi. Tana zuwa ya ce, baba yarinyar nan, baba yarinyar nan zaki gyara yanzu. Baba ta ce an gama. Doctor da yake tana son masta saboda yana da tausayi ga girmama dattijai da manya, duk wanda ya san ya haife shi to lallai yana girmama shi matuƙa, tamkar yadda yake girmama mahaifin shi. Haka baba ta dage ta gyara Humaira ta fito tsaf kamar ba ita ce ta haihu yanzu ba. Sannu kin ji baba? Take Humaira ma take ji sannu take mata, Allah ya baki baby, Allah ya baki mai kyau, baby mai kyau kyakkyawa, barakallah. Suna hiran su ne yarinyar ta fara kuka, ɗauke take bata nono. Baba ce ta faɗi haka tana ƙoƙarin miƙa mata yarinyar ɗin. Allah sarki. Ta sa hannu ta amshe ta, ta ce to baba ya zan yi na bata nono? Baba ta miƙa mata ita, ta miƙar da ita tsaye ta ce to ki buɗe. Masta ya shigo, baba ana kiran ki a waje. Haba ni fa na gaji, ana kira na, ana kira na, bari na je. Ya dan gyara mata yarinyar yadda za ta bata nono. Tana fita da kusa da ita, fuskan shi a daure. Ke yanzu bebin ne baki san yadda za a yi ki bata nono ba? Nono ma ba za ki iya ba? Oh, saboda jinin dan fashi ne ko? Bai yi wata wata bai miƙe tare da riƙo hannunta ya mai da su baya, ya zuge zai riganta ya balle breziyan nan take nonuwan nan suka bayyana a gaban shi. Ya ɗora yarinyar kan cinyarta, ya riƙo nonuwan nan ya sa wa bebi a baki, tana fara tsotsa. Humaira ta rintsa ido tare da cewar wayyo Allah, wallahi da zafi. So what? Ba zan san ba, ban damu ba. Yana ɗaga giran shi ya mata magana cikin wani irin muryar shi mai ban tsoro wadda bata san yana da shi ba. Zafi kike ji? Ta ɗaga mishi kai. Lokacin yarinyar tana sha har ta sha ta ƙoshi, bacci ya ɗauke ta. Ya sa harshen shi yana zagayawa da shi akan Kan nonuwanta ba tare da ya tsotsa ba, tana limshe ido ya ci gaba da zagayar da harshen shi akan wurin ɗin nan. Bata san lokacin da ta tura hannunta a cikin gashin kansa ba, tana masa wani yanayi suna ta jiyar da sunan su daɗi, sai kawai saurin sake ta gyara rigan shi. Jin ana buga ƙofa, baba ce ta shigo tare da cewar, "Ina yarinya ta take?" Masta ya murmushe ce, "Baba, wannan fa, wannan fa." Alhaji ya ce, "Ba yanzu yake ba, ina take?" Ta yi dariya, "Ai ka san da tsohuwar zuma ake magani ko?" "A'a baba, ai an canza, yanzu da sabuwa ake." Ita ko Humaira tana jin su bata tanka ba, ta ce, "Humaira, kin ci abinci?" "Eh, na ci abinci baba." "Yauwa." Masta ya fita, sai gashi ya shigo. "Tashi mu tafi." Ta daga kai tana kallon shi ya haɗa rai. "Ba za ki tafi ba ne?" Ba musu ta miƙe ta sa hijabi. Mamaki kawai yake bata, gashi nan take zai canza fuskar nan, sai kawai ta dinga ganin shi kamar wani zaki. "Baba, tare da ke za mu tafi, sai ki dinga kula da ita, zan biya ki." "Haba dai ɗan nan, haba wallahi Abdul, ko ba za ka biya ni ba, ai zan zauna da iyalinka saboda ka cancanci fiye da haka." Murmushi ya cikin jin daɗin maganar da baba ta yi masa, suka koma gida tare da ita. Tunda suka dawo Amina bata shigo ganin yarinya ba, ita ma Humaira bata damu ba. Haka baba ke kula da yarinyar nan, inda Humaira ta ɗauki nono za ta bata, amma bayan haka bata yadda ta ɗauki yarinyar. Yau ne ya kama suna, a masallacin layin su aka saka ma yarinyar sunan mahaifiyar shi, wato Hauwa'u. Ba wani taro aka yi ba saboda tsare gida kawai da suka yi. Ranar wata Alhamis, ranar ne ya kama kwanan Humaira 15 da haihuwa. Ta fito ta nufi ɗakin masa, nan ta iske shi yana da na laptop ɗin shi. Ta ƙariso kusa da shi, tana zama ta sakalo hannuwanta a wuyan shi tana wasa da shi. Bai ce mata komai ba kuma bai daina abin da yake ba. Ta tura hannunta ƙasar rigar shi tana shafa cikin ƙirjin shi, har ta gangaro tana shafa ƙirjin shi ta ko'ina. Ya juyo da ita tare da ɗora ta kan ƙirjin nan nashi, ya fara kissing ɗinta a baki yana shafa ƙirjinta. Ya cire kayan jikinta yana wasa da shi a baki, yake tsotsa yana tsotsan ƙirjinta, hannun shi kuma na ƙasanta. Ya sa kawai ta ji wani irin yanayi, suka fita daga hayyacinsu. Zita yana ƙoƙarin zai amfani da ita. "Please master, kar ka yi, ban daɗe da haihuwa ba fa, ban daɗe da haihuwa ba, please kar ka yi making sex da ni." Bai tsaya sauraron ta ba, kawai ya shige ta. Ko kuwa suka fara yi, domin Humaira turjewa ta yi, ba zai yiwu ya kwanta da ita ba, amma haka ya danne ta da ƙarfi bayan da ta iya. Bai sauka a kanta ba sai da ya ji ya gamsu. Tana kuka, ta ɗago kanta ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba. "Allah ya isa, mugu kawai, azzalumi." Bata ƙarisa ba ya damƙo nonuwanta yana matsawa da ƙarfi, muryarta baya fita saboda kuka. Cikin kuka ta ɗora hannunta a kan shi ɗaya akan hannun da ya riƙe nonon nan nata da shi yake matsewa. "Please, wallahi da zafi, ka sake, ka sake dan Allah." Tare da yarfe hannunta, ya tura hannun shi a ƙasan ta ce, "Oya, buɗe kafanki." "Dan Allah, dan Allah, please ka yi haƙuri masta, ba zan iya ba, na gaji." Kafin ta wani abu ya buɗe kafarta da kanshi. Mamaki take yadda masta kwata-kwata ba shi da kunya, abin har tsoro ya fara bata. Ya iya tafiyar da imanin mace. Kawai sai ta ji kamar ba a duniya take ba salon da yake mata. Sai da ya kai ta wani makura daban inda ya gaji da kanshi sannan ya barta. Da sauri ta tashi ta mai da kayanta ta yi ɗakinta. A can ta iske Jidda na kuka, da yake sunan maman shi yasa ta ƙarisa tana yan kame-kame, amma baba bata ce mata komai ba. "Zo ki ɗauke ta ki bata nono." "To baba, bari na yi wanka." "Baki wanka ba ne?" Baba dai da ta ji Humaira ta yi shiru bata bata amsa ba, ta ce, "To ki je mana." Ta nufi toilet ɗin ta tsarkake jikinta tukunna. Bayan ta fito ne ta tsaya kan baba tana turo baki. Baba ta ce, "Ba za ki amshe ta ki bata nonon ba ne?" Ta sake zumburo baki. "Baba, wai baki san da zafi ba ne?" "Ban sani ba Humaira, tunda ban taɓa haihuwa ba." "La baba, baki taɓa haihuwa ba ne dama kenan? Wannan ɗan fashin ne ɗanki?" Baba ta yi dariya. "Za ki ji dai da shi Humaira, ni dai ungo ki bata nonon nan." Wani Humaira, Amina yar uwanki ce?" "Eh baba, me kika gani?" Kafin ta ƙarasa masta ya shigo. "Wai ya nake jin kukan Jidda ne?" "Wallahi kuwa kakanta nan, ina ta fama da ita ta bata nono take." Yace baba ta ɗago kai, "Ƙyale ni da ita." Baba ta tashi za ta bar ɗakin, Humaira ta riƙe ta. "Dan Allah baba, kar ki fita, wallahi zalina zai ci." Tana kuka cikin shagwaba. "Kaga Abdul, kar ka ci zalinta, ka bi ta a hankali sai ta bata nonon nan." Ya amsa da to. Baba ta cire hannun Humaira da ke jikin nata ta fita.
Tana kuka tana ja da baya, "Please master, kar ka ce sai na bata nono, zafi nake ji." Ya shiru bai ce mata komai ba saboda ya san shawarar da shayarwa na haihuwan farko da zafi, musamman ita da ya ga alamun tana ta saka fargaba da shayarwan ɗin. "To ai ba za ki ji zafi ba, yanzu ya wuce." "Allah kuwa zan ji." "To zan miki wani abu yadda ba za ki ji zafi ba." Ita kuwa yadda ya mata magana ne cikin cool voice, sai kawai ta nufi wurin shi, ya riƙe kafaɗunta ya zaunar da ita kan bakin gado, ya ɗaga rigarta ya ciro nononta ya fito. Dama babu brassiere a jikinta, bata ankara ba ta ji yana lasan wurin ɗin kan nonon nata, sai ta ji abin yana zuwa mata a wani irin yanayi. Ta yi shiru tana jin yadda yake lasa tamkar bacci zai ɗauke ta saboda wani yanayi da ta shiga. Tana jin abin nan tun daga tafin kanta har zuwa ƙwaƙwalwar kanta. Ta rufe idonta, sai kawai ta ji kuma ana tsotson nono a hankali. Ta buɗe idanunta sai ta ga baby ne ke tsotsa, shi kuma yana lasan ɗaya da harshensa. Har kusan minti 30 yana yi, bebin na sha har ta ƙoshi ta samu bacci. Sannan ya tashi ba tare da ya ce mata komai bai fita. Da daddare baba ta yi shiru, ta yi ta yi Humaira ta ba wa Jidda nono, wai ita sai an kira masa. Haka baba ta kira shi ya zo. "Ya aka yi ne baba? Kaga yanzu ma nayi nayi ta ba ma yar nan nono ta ki, wai sai ka zo da kanka." Kallon ta ido cikin ido, ta yi saurin dukar da kanta ƙasa. Baba ta fita ta ba su wuri, ya zauna kusa da ita ya fara shafa kan nonuwan nata, don shi yana bala'in son ƙirjin nan nata saboda kyau da ya mishi. Yana hakan ko ya ɗauko Jidda ya ɗora ta, ta kama tana sha, shi kuma yana mata wasa da ɗayan. Cikin kukan shagwaɓa ta ce, "Ni fa ba haka haka kake mini ba." Abin ya so ya bashi dariya yadda take tittirjewa tana kuka, wai ita ba haka yake mata ba, ya mata irin na ɗazu. "To ya nake miki?" Ta ɗan turo ƙaramin bakinta ta ce, "To ai ba lasa kake ba." Ya ɗago a hankali ya kalle ta, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, ya sa harshe yana lasa, ita kuma tana rufe ido. Ya ci gaba da shafa wuyanta har ya ji bebin nan tana nishi alamun bacci, sai ya tashi ya bar ɗakin, still bai ce mata komai ba. Shi kenan, wannan takaitacce kenan. A can gefe ɗaya kuwa, Alhaji Ahmad Maidala, wato mahaifin Humaira, ya sa an raba hotunan su Humaira, ana kan neman su, duk wanda ya samu information a kansu za a bashi miliyan 10. A ranar wata Juma'a Alhaji suna zaune a harabar gidan shi, sai ga mahaifin Amina, mahaifiyar Amina, mahaifin Amina ya shigo da mota, ya shigo suka gaisa da Alhaji, suna tattaunawa akan business ɗin Alhaji. Mai gadi ya zo ya duka tare da cewa, "Ranka ya daɗe, wani ne yake son ganin ka." "Ok, a shigo da shi mana." Bayan an shigo da shi, mutumin ya zube gaban Alhaji tare da cewa, "Ranka ya daɗe, na daɗe ne na kunna TV ne na ga an nuno hoton yara guda biyu ana neman su." Alhaji ya gyara zama ce, "Ina jin ka." "Kwanaki na je asibitin Master Hospital na ga yarinyar, amma ban ga ɗayar ba, kuma wallahi ita ce." Alhaji ya ce, "Ka tabbata?" "Na tabbata, Alhaji." "To ku tashi mu je, ai ba mu ga ta zama ba." Nan take suka fita, Alhaji da mahaifin Amina, wato mahaifin Humaira da mahaifin Amina, wannan mutumin da ya kawo labari, suka ɗunguma suka nufi asibiti. Inda ne kuma nake cewa lallai kam yau za a yi ta a cikin littafin Ɗan Fashi, wanda kuma nake cewa na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya, kana ya ara min lokaci na shigo littafi na biyu, littafin Ɗan Fashi. Nan take suka ɗunguma zuwa asibiti. Suna isa suka nufi ofishin doctor. Wani doctor ne, wato Dr. Ahmad, yana zaune sai an bugo ƙofa an shigo ba tare da ya ba da izini ba. Ya ɗago kai da sauri suka haɗa ido da Alhaji Ahmad Maidala, wato mahaifin Humaira. Ba su zauna bai ce, "Doctor, where is your friend? Where is your friend?" Dr. Ahmad zai yi maganan ta zo mishi a bazata. Ya ce, "Kar ka wahalar da mu, ka wahalar da kanka. In har baka faɗa mana inda yake ba, za ka fuskanci mummunan hukunci." Dr. Ahmad ya murmushi domin ya san koda sun kama masta ba abin da za su iya yi mishi saboda ba su san waye shi ba. Yana wannan tunani zai Alhaji ya sake cewa, "Ina yake?" Dr. Ahmad ya ce, "Baya nan, ya bar ƙasar nan da yamman nan." Alhaji ya buga tebur tare da cewa, "But did you know his house?" Ce, "Na sani ƙwarai kuwa. Oya, take us to the house." Dr. Ahmad bai musu musu bai bi bayan su suka nufi mota, suka yi ta tafiya yana nuna musu hanya har aka isa gidan. Suna shiga harabar gidan, da yake dama Dr. Ahmad ya yi wa masa text akan cewar gasar Alhaji nan sun zo ɗaukan yaransu. Ya yi sauri ya ɓoye wayar domin kada su kama shi da wayar ɗin ma da ya tura wa masta wani abu. Suka ƙarisa inda nima ko na tattara ko matsayina ne gefe gudun kada nima a haɗa da ni. Nake cewa A nan zan dakata, babi na ɗaya ya ƙare, mu je zuwa babi na biyu cikin littafi na biyu kuma littafin Ɗan Fashi, littafin Anfa. Ni ko mai nishaɗantar da ku nake cewa ya sauraro lafiya. Lokacin da suka shiga gidan ko sun yi neman duniya ba su gansu ba. Alhaji ya ta ihu yana kiran Humaira, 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 amma shiru. Ya ɗago kan shi ya kalli Dr. Ahmad ya masa mugun kallo. Dama ƙarya kake, abokinka ba nan ya kawo yaran nan ba. To bara ka ji, tunda abokinka ya riga ya gudu, to kai zan damƙa ma 'yan sanda. Alhaji ya ɗaga waya kira 'yan sanda. Ba a fi minti 15 ba sai ga su sun fito tare da shigansu. Suka shiga gidan. Tun a harabar gidan suka ga an rubuta Master Gate House. Alhaji ya ce, za ku tafi da wannan station har sai na ba da right ɗin a fito da shi, sannan za ku sake shi. Ɗan sanda ya ce, Alhaji ka yi haƙuri, ba za mu iya tafiya da wannan mutumi ba. What? Alhaji ya faɗi haka cikin tsawa da ɓacin rai. Me yasa ba za ku tafi da shi ba? Saboda masta ya umarce mu da kar mu sake mu kama duk wanda yake da dangantaka da shi, kuma cikin ku biyun nan, ya nuna su da ya tsaye, dole akwai wanda za mu yi arresting ɗin shi a cikin ku. Waye ya ba ku wannan umarnin? Our master ya faɗi haka direct yana ɗaga waya ya kira master. Hello sir, what is wrong? Master ke tambayar ɗan sandan. Sir, waye za mu yi arresting ɗin shi daga ciki? Alhaji Umar Tafida, shi za ku kama. Okay sir. Who is Alhaji Umar Tafida? Ɗan sandan nan ke tambayar su. Jikin Alhaji Tafida na rawa ya ce, ni ne. You are under arrest. Alhaji Ahmad ya ce, to ina za ku je da shi? Station za mu tafi da shi saboda laifin da ya aikata. Dr. Ahmad ya murmushi tare da cewa, na faɗa muku ba za ku iya da masta ba saboda you don't know who is he. Amma idan na faɗa muku asalin sunan shi, na san za ku gano shi. So I can't. Doctor zai wuce, Alhaji ya riƙo hannun shi. Please Ahmad, just tell me asalin sunan shi. I beg of you, waye shi? Ya yi murmushi, bai umarce ni da in faɗa maka shi waye ba. Please, babu abin da zan yi mishi. Ai dama ba abin da za ka iya yi mishi, bare kuma har ka yi wani tunani. To bara ka ji, idan masta ya sake maka ya, ka tambaye ta wani irin azaba suka gana mata. Kuma in tambaye ka ma, masta bai san cewa ba Alhaji Tafida ne ya haifi Humaira ba, da ba zai taɓa ɗauko ta ba. Ya ɗauke ta yana tunanin ‘yar Alhaji Umar Tafida ne. Da ya san ‘yarka ne ba zai ɗauke ta ba, saboda wancan bawan Allah da kake gani Alhaji Umar Tafida, ya nuna yana nuna motar 'yan sandan da ke shirin barin harabar gidan da Alhaji Tafida ya cutar da masta. Kai ma ba shi kai ba ma shi kaɗai ba, dangin su kaf sai da Alhaji Umar Tafida ya cutar da su. Ba zan faɗa maka ba, idan kun haɗu da shi zai baka labarin komai akan shi. Yana gama faɗa mishi haka ya nufi motar da masta ya turo a ɗauke shi domin mai da shi asibiti. Dr. Ahmad yana isa ofishin shi, direct masta ofishin masta ya wuce. Please ka ba ma baban yaran nan yaransa. To kawai ya ce mishi tare da miƙewa ya bar mishi ofishin nan yana ce mishi good night, see you tomorrow morning. Okay Dr. Ahmad, okay kawai ya ce mishi, dama ya san ba abin da zai ce mishi. Yana shiga gida ya tadda Amina a falo, yana ganin ta ya ɓata rai ya wuce abin shi. Yana shiga ɗakin shi ya watsa ruwa ya fito cikin tirikwata da wata black shirt, sun yi matuƙar kyau a jikin shi. Direct ɗakin Humaira ya wuce, yana shiga ya tadda ita da baba, ya ɗan sake ransa. Kai baba, Alhaji fa ya ce bai yi da ke da little girl ɗin nan ba fa. In zuwa me zai yi da wannan? Da Allah ku bar abu, duk munanan yara muni ya musu yawa. Ya murmushi. Baba ta ɗago kanta. Kai dai wasa kawai kake yi. Kai da Allah raba ni da wannan yaran naku da ba su da kan gado. Ya murmushi, beauty point ɗin shi suka lotsa. Ya kalli Humaira fiska a ɗaure ce, baki iya sannu da zuwa ba ne ko gaisuwa? Baba ta miƙe ta fita da Jidda a hannunta. Tana fita Humaira ta zo kusa da shi ta sakalo duka hannunta a wuyan shi. Turo baki ta to baba nake jira ai ta fita sai na maka sannu da zuwa. Tana magana tana shafa ƙirjin shi da kan nipple ɗin shi, ta sa harshe tana lasa. Rufe ido ya bai san lokacin da ya zura hannun shi shi ma cikin rigar ta yana wasa da kan abin nata ba. Ya haɗa bakin shi da nata yana tsotsa ba tare da ya taɓa komai ba. Haka ya ji kai Humaira su ma ne kaɗai ba ta yi ba saboda yadda ta je. Ya sa hannun shi yana wasa da shi a mararta. Master, master, please master. Kiran sunan da take yi da kukan shugaban da take masa ne yasa ya sake ta. Bari na barki, kar ki suma mini a nan, na ga har yanzu Ke yar koyo ce, amma tun da kina tare da masta shi kenan. Zan koyar da ke how to be very good in bed. To bari mu ci gaba da bin masta har mu ga yadda zai kasance a littafin Ɗan Fashi. Na gode, na gode da yadda kuke matuƙar kula da ni, mun gode da addu'o'inku. Wannan shafin naku ne masoya, na ba ku shi kyauta, ku yadda kuke buƙata. I love you so much. Dagowar da Humaira za ta yi kawai ta kalli masta cikin wani irin kallo wadda ni kaina ba zan iya fassara muku shi ba, sannan ta ce, "Masta, please dan Allah ka faɗa min abin da mahaifinmu ya maka kake son ɗaukar fansa a kanmu." Murmushi masta ya yi tare da ɗan ƙara manna mata nke, sannan yana ƙoƙarin kai hannun shi ƙasanta, ta yi sauri ta riƙe hannun. "Please masta, kar ka min haka, ba zan iya juriya ba." Why? Saboda ya sani yana sa ni na buƙaci sex, kuma ba na so ka yi sex da ni a yanzu. Ya ɗan danƙo wuyanta yana lasa, ta yi sauri riƙe waist ɗin shi saboda zafin da take ji na wani irin yanayi, kar ta ya wani yanayi, sai hawayen da ya zubo mata na bakin ciki. "Allah ya isa, kai dai mugu ne wallahi, azzalimi, kuma ba zan yafe maka ba haihuwar da ka sa na yi a gidanka, kuma wallahi ta Allah ba taka ba, don shi kaɗai zai min sakayyar abin." Kafin ta ƙarisa ya sake damƙo ta ce, "Kwanciya da ke fa yanzu na fara, kuma haihuwa na faɗa miki duk shekara sai kin haihu, fansa kuma ban ma fara ɗauka ba tukun." Ya tura ta ta faɗi kan gado, tana ƙoƙarin tashi ya hau ya danne ta, ya haɗa bakinta da nashi yana tsotsa, hannun shi kuma na ƙasanta yana wani yanayi cikin mugunta. "Please master, in dai ba kashe ni kake so ka yi ba, ka bar ni haka." Tana kuka sosai. "Ka ƙyale ni. Baba ta shigo ta ga abin da kar baba ta shigo ta ga abin da muke." Bakin shi yana wani yanayi cewa ya ce, "I want a baby. Wannan da kake da shi kuma fa, I need more." Kafin ta sake cewa kawai wani abu sai ta ji ya shige ta. Kuka ta yi kamar ranta zai fita. Yana gamawa ta sa duka hannunta biyu ta rungume shi tamkar za a ƙwace mata shi. Bai hana ta, bai taɓa hana ta ba, ya riga ya san in dai har suka gama sex to dole sai ta rungume shi na tsawon wajen minti 15 kafin ta samu nutsuwa ta sake shi. Masta da ya ji ta sassauta daga rikon da ta yi mishi, inda ya san lallai kan ta samu release, ya miƙe zai fita, ta sake riko shi, ya yana kallon ta da idanun nan nasa, sannan ya ce, "Menene kuma?" Ta sunkuyar da kai ƙasa ba tare da ta ce komai ba. "Okay, fine." Ya daga kafaɗa. "To yanzu zan wuce." Ta sake shi tare da cewa, "Nothing. Are you sure? Babu komai?" Ta ɗaga mishi kafaɗa alamar ba komai. Masta ya fita ba da daɗewa ba baba ta shigo ta ce, "Kai, ni na san ban san waɗanne irin yara ba ne ku, a ce ku bar ya tana kuka amma kuna ji ko a jikinku saboda kun fi son kanku fiye da ɗiyar. To ashe kenan tunda ba ku so sai ni ma in kai wa mai gidana ya ƙara da ita, amma dai maneji zai yi." Umaira ta yi dariya sannan ta ce, "To haba baba, in kika samu kin jidda ma ai da kin ji daɗi, amma in har kika kai ma Alhaji ita cewa zai yi ya fasa da ke." Suka yi dariya duka, bata ce komai ba. "Wai ni Humaira, me yasa idan ke sauya ne? Me kike gani ne baba? Na ga idan ki ya ja alamun kin yi kuka." Suna cikin haka masta ya shigo. "Baba, zan tafi Amurka, amma zan dawo nan da wata ɗaya." "To Abdallah, Allah ya tsare mana kai, ya kare ka daga sharrin abin ƙi, ya sa ka je lafiya ka dawo lafiya." Ba ƙaramin jin daɗin addu'ar da baba ta yi mishi ba, ya amsa da amin. Baba ta yi dariya tare da ba su wuri suka yi sallama da Humaira. Waye bai sani ba, za dai a je a yi ma 'ya'yan mutane fyaɗe kuma a amshe musu kuɗi ko? Ai mun sani za a yi wani fakewa da wani business. Masta ya riƙe gashinta ya jawo. "Wayyo Allah masta, ka bari da zafi." Ba faɗa ba fa da kai nake ba. To da wa kike? Wallahi da ni da kai nake yi. Sai da ta kusa bashi dariya a ran shi ya ce tsoro ga tsoro ga tsokana. Ya sake ta ya nufi gun Jidda, ya ɗauke ta ya haɗa ta da ƙirjin shi, yana ƙara jin ƙaunar yarinyar nan na ratsa shi. Ya ajiye ta, bai sake mata magana bai fita. Tun da masta ya tafi Humaira bata ji daɗi ba. Wata rana suna zaune a falo ita da baba da Amina. Humaira ta ce, "Baba, ni bana jin daɗi." "To Humaira, yanzu wa ke jin daɗi?" Ta turo baki. "Yashin baba, lafiyar ki kalau, yanzu fa kika ciko plate da abinci kika zo kina ta ci fa, ko ma menene baki rage min ba fa, ki ce wai baki da lafiya." Baba dariya ta yi sosai don Humaira ta ba ta dariya. Amina ta juyo ta kalle su, dama aikin kenan, an zo gidan mutane a cinye musu abinci. To.
To ina ruwanki, in ji Humaira, wadda ya kawo ki ai shi ya kawo ta, dan mata fi ki matsayi a gunshi. Dan ina gaya miki babu abin da baba za ta ce wa masta ya yi ba tare da ya yi ba. Amina dai sake baki ta yi tana mamakin yadda Humaira yau ta gaya mata magana. Baba ta ce, ya isa Humaira, kar na kuma jin irin wannan magana ko na gani. To baba, insha Allah ba za ki kuma ji ko gani ba. Bayan sati 4 da tafiyar masta, suna zaune a ɗaki sai ga masta ya shigo da sallama. Kamar ba zai ba, yana wannan takun nashi na ƙasaita. Baba ta ce, oyo, yau ɗan gaban nan ɗan gaban baba, ɗan gaban goshin baba nan. Ta nuna masa goshinta, duk sai da ta sa su dariya banda masta da ya yi dariyar kamar an saka shi dole. Me yasa ka san yau zaka dawo amma baka kira ka faɗa a dafa maka wani abin ba? No need baba. Ta harare shi, ban ce ka daina min wannan yaren ba. Yayi murmushi, kar ki damu baba, zan koya miki. Yana magana yana ƙarewa Humaira kallo. Kaga bari na je, akwai wani abu ko wani abu na ɗan sama maka ka ɗan taɓa ɗin. In baba ta nufi kicin tana mitar ƙin kiran da yayi.
Allah sarki.
Baba na fita ya haɗa rai kamar bai taɓa dariya ba ce ma Humaira, "Let me see you. Wait, let me see your breast." Gaban Humaira ya faɗi, za ta mishi rashin kunya, amma yadda ta ga ya ɓata rai ba dariya ya sa ta nufo shi da sauri ta zo gare shi. Ta kwance igiyoyin rigar ɗin, ƙirjinta suka bayyana. Ya ƙura ma ƙirjinta ido, ya ɗora hannun shi a kai yana mata wani murmushin mugunta ya ce, "Second one." Ta bi shi da ido domin bata gane me yake nufi ba. To shi kenan, ni ma ban gane ba. Allah sarki. Muna nan a littafin Ɗan Fashi, littafi na biyu. Kai, ban san da wani baki zan gode muku ba masoya. Haka zalika kuma yan group ɗin, yan group, ban san da wani baki zan gode muku ba. Kawai dai na san kuna sa ni nishaɗi sosai, ina mugun yin ku nema saboda kuna ƙarfafa min gwiwa, kuma ina godiya akan addu'ar ku. Nan haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin Ɗan Fashi. Don haka duka ina muku fatan alkhairi, da 'yan group da waɗanda ba 'yan group ba, masoya baki ɗaya. Mu je mu ƙarisa abin da ya rage. Ina nufin kina da ciki kuma dole za ki haife shi. Wani razanannen ɗago kanta ta yi tana kallon shi. To bara ka ji, wallahi ba zan kuma haihuwa a gidanka ba fa, ba zan ƙara haihuwa da ɗan fashi ba fa, kuma ɗan iska mazinaci mai abin mai bin mata. Kafin ta ƙarisa ya bata wani rikitacce gigitaccen mari. Don ubanki kin isa ki zage ni? Kuɗin uban waye na ci? Ta yi shiru tana kuka. Tambayar ki nake, kuɗin uban wa na ci? Kuka take yi za kuka take na tausayi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Ni Abdullahi Masta, za ki regretting abin da kika faɗa min a kaina. Ni kike kira da ɗan iska ko? To sai na nuna miki ni cikakken ɗan iska ne. Yar ƙauye kawai, wawuya. Ya fice daga ɗakin ran shaɓaci. Tun da ya fita Humaira ta kasa komai, ta fashe da matsanancin kuka, tana jin tsanan masta a ranta. Shi kuma masta yana shiga ɗaki ya dunkule hannunsa ya kai ma, yana mai jin haushin marin da ya mata, saboda shi ba shi da intention na dukan mace, amma yana jin zafin maganganun da ta faɗa mishi. Haka rayuwa ta ci gaba. Masta dai kwata-kwata yanzu ya daina shiga harkar Humaira saboda wani kudirin da ke cikin ranshi wadda shi kaɗai ya sani. To ban sani ba, bari in labarta ko in tsaye gumta muku. A yanzu cikin Humaira ya shiga wata 7, kuma a yanzu yake shirin aikata kudirin shi. Suna zaune a ɗaki ita da baba, ya ce ta ɗago kai tana so ta yi wani abu. Tashi ki biyo ni. Ba musu ta bi shi har ɗakin shi. Suna shiga ya fisgo ta jikin shi ya fara kissing ɗinta, saboda sun daɗe ba su haɗu ba a wannan fanni. Ga baki ɗayansu sun fice daga hankalinsu. Humaira ta buɗe baki a hankali, "Please master, me ya faru?" Ya tambaye ta yana riƙe da waist ɗinta yana shafawa, ita kuma tana riƙe da kan kafaɗunsa, ita ma tana wasa da shi tare da shafa masa jikinsa ta kowane ɓangare. Yana kai ƙoƙarin kai hannunsa ƙasa, ya yi sauri shi ma yana hakan, tana ƙoƙari ya riƙo hannunta. Da ta ɗago ido suna haɗa ido sai ta ji kunya ya kama ta. Buɗar bakin shi sai cewa, ba za ki iya ba, na faɗa miki har yanzu you are not good in bed, saboda har yanzu baki san Wani point ɗina ba, amma fa kar ki damu, one day I will teach you how to be very good in bed. Ta ɗago kai tana kallon shi tare da tura harshen ta cikin bakin shi, ta tura shi bakin nashi, ya tura duka hannunsa shi ma cikin kirjinta, suka ci gaba da romancing na juna. Ya sake ta tare da ɓata rai ya fito. Tashi mu tafi. Suka koma falo, ya kira Amina, suka fito dukansu, sai ga Baba ta fito da Jidda a hannunta. Yarinyar ta haɗu sosai, yanzu watan ta 8, amma kuma akwai wayo kamar ba 'yar wata 8 ba. Ku fito mu je. Suka fito dukansu, ya nuna musu wata mota ya ce ku shiga, babu musu suka shiga. Ya nuna wata mota ya ce babu ita ma ta shiga. Humaira ta ɗaga kai, suka haɗa ido da Masta kusan one minute suna kallon juna. Can ya ɗauke kansa ya mai da kanshi kan wayar shi da yake dannawa. Direba ya tada mota suka bar harabar gida. Ga mamakin su suka ga an nufo ƙofar gidansu. Direba yawa mai gadi hon ya wangale gate ɗin suka shiga. Suka fita da gudu. Humaira na riƙe da Jiddiga kuma ciki a gaba. Amina ta dinga kwalawa Momi kira ta fito. Da sauri ta tsaya ta yi turus ganin su Amina, kuma ga Humaira da ya a hannu. Humaira, wannan yarinyar ta wa kika ɗauko? Ta yi shiru. Buɗar bakin Amina sai cewa ta, Momi, ciki yarinyar nan ta yi saboda ta ga wadda ya ɗauke mu bai cika zama a Najeriya ba, shine ta yi ciki ta haihu, kuma da ta haihu ta yi hankali, sai kuma ta yi wani irin yanayi. Kin gan shi nan a jikinta ta ƙara wani ciki. Ta nuna Humaira da cikin da ya fito sosai. Masta ya kira 'yan sanda tare da cewa su sake Alhaji Umar Tafida a aiko shi. Suna gama waya kuwa suka sake shi, amma sun canza mishi kamanni. Masta ya kira shi da wani namba, to ga yaran ka nan na sako maka su, su kwatanta su, kwata-kwata ba su da tarbiyya. Ɗaya ta yi ciki ta haihu, sannan kuma ta sake wani, don haka ga su nan, kuma a hankali zan dinga ɗaukar fansa yadda ba za ka ji daɗi ba a rayuwarka. Kar ka yi tunanin an gama da yarka Humaira, to yanzu aka fara wasan. Nan take Masta ya kashe wayar shi tare da yin wani murmushi wanda shi kaɗai san ma'anarsa. Momi abin duniya ya dame ta saboda tana jin tausayin Humaira. Kwata-kwata ita bata yarda da abin da Amina ta faɗa ba, amma na cewa Humaira ta yi ciki ta haihu, kuma yanzu ga wani cikin ɗin, babbar magana. Amina, Amina, Momi ta kira ta, sai gashi ta sauko. Momi gani. Amina, so nake ki faɗa mini menene gaskiya game da cikin Humaira. To alhamdulillah, wallahi Momi ciki take da shi ƙwarai kuwa, ta yi ta aihu, wannan ma 'yarta ce. Wallahi ma Momi cikin ta ce. To me ya faru? Kina da Momi, ki yarda mana, ki yarda da ni mana, abinda na faɗa miki shine gaskiya. Ta yi shiru bata ce komai ba, ta nufi ɗakin Humaira ta same ta akan sallaya, Jidda kuma na wasa a kusa da ita. Allah sarki. Inda ta samu gefe ta zauna ta ce, Humaira, please ki faɗa min gaskiya akan gaskiyar abin da ya faru. Humaira ta ɗago kanta tana kuka, Momi shi ya min ciki wallahi, wanda ya ɗauke mu. Kin tabbata da abin da kika faɗa gaskiya ne? Wallahi gaskiya ne sosai. Humaira ta ba wa Momi tausayi sosai. Momi, abba na fa? Abban ki shekaran jiya suka koma, ba za su daɗe ba za su dawo, amma nan kusa, kar ki damu. Wallahi Allah abba na, me yasa ka zo baka neme ni ba? Ki yi haƙuri Humaira, abban ki ya neme ki domin saboda ke ya ƙara sati guda a Najeriya, amma kar ki damu, zai dawo ba da jimawa ba, ki daina kuka, kin ji ko? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ban san da wani baki zan gode muku ba, mutan Kano da Kaduna, sai dai kawai in ce Allah ya saka da mafificin alkhairi. Na gode sosai, ni ma ina yin ku kamar yadda kuke yi na. A nan san huta a cikin littafi na biyu, sai mu garzaya littafi na uku, wadda shi ɗin ma tare suke da ɗan uwan shi domin jin cikakken labarin ɗan fashi da yadda kuma zai kasance. Sai mu haɗu a littafi na uku ɗin.